Bayan kusan shekaru 7 a ɗaure, Yunusa Yellow ya samu nasarar shaƙar iskar 'yanci bayan da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta tsaya tsayin daka domin ganin an fitar da Yunusa Yellow. Yunusa Yellow, wanda aka zargi cewa ya taho da wata ƙabila kuma Kiristan da niyyar zai musuluntar da ita, ya taho da ita ba bisa ƙa'ida ba daga can Alaba. Yunusa Yellow an ɗaure shi kimanin shekaru 7 tun lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a yayin da Sarki Sunusi yake kan mulki aka yi fafutuka domin a ga an fitar da Yunusa Yellow, amma hakan ya ƙi cin tura, inda gwamnatin Kano ta goyi bayan abin da sauran gwamnatocin waccan jihohin suka yi na kama Yunusa Yellow. Kuma duba da babban aikin da Yunusa Yellow ya yi domin hidimtawa addinin Musulunci wajen ganin ya musuluntar da yarinyar, amma daga baya aka zarge shi a matsayin mai satan mutane, wanda hakan ya sa Yunusa Yellow ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko a wancan lokaci aka ɗaure shi. Sai dai kawo yanzu, bayan zuwan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ta tsaya tsayin daka domin ganin Yunusa Yellow ya dawo cikin iyalansa da kuma 'yan uwansa. Hakan ne ma ta sa al'umma da dama suka jinjina wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wancan dambarwa da aka ɗau shekaru ana yi domin a bada belin Yunusa Yellow. Yunusa Yellow dai, wanda a wancan lokacin ake ganin cewa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje magana ɗaya ya kamata a ce ta yi domin sakin Yunusa Yellow, duba da yadda take kirarin gwamnati take musuluntar da maguzawa. Sai dai ga wani ɗanta guda ɗaya ya yi niyyar musuluntar da wata da ya taho da ita daga nesa, inda kuma gwamnatin da kanta ta ɗauki Yunusa Yellow ta danƙa wa hukumar waccan jiha domin ajiye a hukunci. Yunusa Yellow dai, wanda ya samu rashin goyon baya daga gwamnatoci da kuma manyan arewa a wannan lokacin, inda daga bisani dai Yunusa Yellow aka je aka ɗaure shi na tsawon shekaru. Ɗaurin ma da aka yi wa Yunusa Yellow ɗauri ne na sai baba ta gani, amma cikin ƙudura ta Ubangiji da kuma taimako da gwamnan jihar Kano ya yi, ya tsaya kuma tsayin daka domin ganin Yunusa Yellow ya dawo cikin iyalinsa. Yanzu haka dai Yunusa Yellow ya shaƙi iskar 'yanci kuma ya dawo cikin iyalinsa, inda ya samu beli tare da bashi haƙuri bisa rashin jajircewar da gwamnatin baya ba ta ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi Yunusa Yellow da kuma sauran matasa cewa su guji tahowa da waɗanda ƙabilar da ba tasu ba, duba da yanda ita wannan ƙabila da aka taho da ita ta yi shiru da bakinta a lokacin da ake ganawa shi Yunusa Yellow baki azaba. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ja kunnen musamman ma matasan da suke zuwa neman kuɗi ƙasashen Yarbawa da kuma Inyamurai cewa su guji tahowa da waɗanda ba ƙabilar su ba kuma wacce ba addinin su ɗaya ba, domin kuwa idan ka taho da wacce ba addinin ku ɗaya ba, daidai yake da ka sato ta, kuma al'umma ba za su goyi bayan ka ba. Kamar da yadda Yunusa Yellow kuma kamar da yadda aka yi wa Yunusa Yellow, kuma hakan ya zama izina ga sauran matasan da suke zuwa neman kuɗi ƙasashen nasu. Yunusa Yellow, wanda ya nuna godiya da kuma farin ciki ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, wanda tun a wancan lokacin 'yan tsagin gwamnatin Abba Gida Gidan kafin su ci mulki suka dinga Allah wadai da abin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi na ƙin tsayawa tsayin daka domin a bada belin Yunusa Yellow. Yunusa Yellow dai, kamar yadda kuka gani, ya yi kyau, ya yi jajir, gashi nan kuma zai koma cikin iyalinsa, wanda al'umma da dama sun ji daɗin abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi na ganin cewa an kuɓutar da shi Yunusa Yellow. Yunusa Yellow dai ɗan asalin jihar Kano ne wanda ya je ƙasar Inyamurai neman kuɗi, wanda a halin yanzu haka aka ɗaure shi na tsawon shekaru 7, wanda ake ganin cewa sakaci ne na gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shin da ake ganin cewa da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta tsaya tsayin daka, Yunusa Yellow ba zai kai tsawon wannan lokaci a ɗaure ba. Kawo yanzu dai tuni an saki Yunusa Yellow a jiya, kuma inda a yau ya isa ga iyalansa da 'yan uwansa da kuma iyayensa. Iyayen Yunusa Yellow da kuma abokai da kuma al'ummar gari sun ji daɗin abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kuma suka mai fatan alkhairi da fatan hannayensa bisa mulkin da yake yi na al'ummar jihar Kano. Al'umma da dama sun yi wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi da fatan samun nasara da kuma jajircewa irin ta mai gidansa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda dama akan haka aka san Sanata Rabiu Musa Kwankwaso tsayawa tsayin daka domin ya karɓi Yunusa Yellow, domin tuni gwamnatin Kano ta shiga cikin al'amarin. Kuma dama a wancan lokacin yana adawa da gwamnatin jihar Kano, kuma gwamnatin jihar Kano ta hana cewa lallai wani ya shiga cikin al'amarin, domin kuwa ita da kanta ce ta ɗauki Yunusa Yellow ta danƙa wa gwamnatin wacce jiha da ya taho da wannan ƙabila Kirista. Muna fatan alkhairi da fatan Allah ya riƙo da hannunsa.